Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da Yakubu Abira, membre de président na PSD Basira. Da fatan dai ana cikin ƙoshin lahiya. Ina ma al'umma masoya PSD Basira fatan alheri da al'umma 'yan Nijar baki ɗaya wanda suke cikin ƙasashen diaspora. Allah da ikon shi mun kai ƙarshe, mun ji résultat da aka faɗi ta députation. To a matsayinmu na 'yan Basira, Allah bai sa muka samu wannan kujera ba ta shiga cikin 'yan majalisa. Muna ma kuma waɗanda suka samu, Allah ya ba su ikon riƙewa, Allah ya ba su ikon yin aiki kamar yadda ya dace. Dukkan abin da zai zamo wa wani abu na samun damuwa a kan 'yan Nijar duk inda suke, Allah ya sa za su ba da wannan kulawa. Kuma muna ba 'yan PSD Basira hankuri duk inda suke. Allah ya nuna muna lokaci na gaba mai zuwa. Kuma muna ma al'umma fatan alheri, kuma muna ba su hankuri, muna ba su hankuri ƙwarai. Duk abin da za ka gani a rayuwa, to Allah yana kawo lokaci na fara shi. To wannan zaɓe dai ya ƙare lahiya, cikin ƙoshin lahiya. To Allah ya sa mu dace a kan matsayin da Allah ya ba mu, ko su kuma wa'ancan wanda Allah ya ba wannan matsayi na ɗauka yaunin al'umma, ya kamata su san abun da ake nuhi kuma su san aikin da za su yi. Mu dama abin da a gurinmu shine gwamnati ta ba mu dama da mu zaɓi mutane waɗanda za su yi ma al'umman Nijar aiki, za su kula da su, za su kai kukansu a majalisa. To Allah da ikon shi, kamar yadda muka buƙata mu mu samu cewa mu 'yan Basira, to Allah bai kawo mana wannan samu ba. To Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace, kuma Allah ya taimaka mana baki ɗaya mu 'yan Nijar inda muke. Bon, a gaskiya muna godiya sosai, muna ƙara godiya sosai, saboda lokacin da muka shiga wurin campagne ɗin nan, al'umma sun nuna mana soyayya ƙwarai cikin ƙasar Côte d'Ivoire. Duk inda muka zo, a yi muna maraba. An nuna mana soyayya, an nuna ma ɗan Roro ana buƙata ta ciki wannan ƙasa ta Côte d'Ivoire. An nuna ma ɗan Roro lalle ya kai duk inda ake son shi. Saboda haka akwai al'umma da dama da ya kamata mu zo wajensu, Allah bai ba mu ikon lokacin da za mu zuwa wurinsu ba. To akan wannan muna ba da hankuri akan mutanen da suka buƙaci zuwanmu ba su gane mu ba. Akwai waɗansu mutane ma da yake da muka zo wurinsu, lokacin da suka buƙaci mu ba su, saboda muna cikin gaggawa, ba mu ba su wannan lokaci ba. To duka wannan al'umma baki ɗaya, kai ba zan cire kowa ba, duka 'yan Nijar baki ɗaya, muna ma kowa fatan alheri. Muna kuma fatan wannan dama da aka ba mu tun daga Nijar ta cewa mu zaɓi wanda za su zame mana wakilai har kujera guda biyar. Mu babu abin da za mu cewa sai dai mu ma wannan gouvernement tamu godiya. Muna godiya ƙwarai. Mu 'yan diaspora muna godiya ƙwarai. Mu 'yan Basira muna godiya ƙwarai. Muna godiya sosai da wannan tunani da aka yi a can Nijar, aka ce a kawo wakili guda biyar waɗanda za su zamanto dukkan matsalolinmu wanda muke fama da su, mu da muke zamna a diaspora, za su kai a can. To Allah da ikon shi, mun biɗa kamar yadda sauran parti sun ka biɗa. To Allah da iko ne mu dai ba mu samu ba. To wa'anda muka samu muna musu fatan alheri, kuma muna gargaɗi da cewa su yi aiki kamar yadda ya dace. Aiki ne wanda ya ƙumshi 'yan Nijar, ci gaba ne wanda ya ƙumshi 'yan Nijar, matsaloli ne irin na 'yan Nijar ake son a samu dacewa, a samu kore su. Ɗan Nijar duk inda yake ya samu jin daɗi, ya samu ci gaba, ya samu kwanciyar hankali, ya samu tahiyar da aikin shi yanda zai nemi abin da zai ci, ya kula da gidansu. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna nan da dukkan masoyanmu, muna tare da su, muna tare da su har kullun. Kuma wannan tahiya tamu ta PSD Basira, hannunmu buɗe shike a kowane lokaci. Duk wanda ya ƙwanƙwasa muna, za mu karɓe shi. Duk wanda ya ce zai yi da mu, to za mu yi da shi. Saboda haka Mu mun san wani abu da muke so na ci gaba akan wannan tahiya tamu. Allah bai ka lokacin da za mu buɗe shi ba, amma muna nan muna jiran lokaci kuma zai buɗe, Nijar za su amfana da shi.